Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Hanyoyin magance zubar gashi a wannan lokacin na sanyi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci. Sanyi na ɗaya daga cikin yanayi da kuma dalilan da ke zubar da gashin mace. Saboda haka, ya kamata ku kula da gashin kanku domin yana cikin abin da ke daɗa wa mace kyau. Akwai mayuka da dama waɗanda ake shafawa a gashi domin hana gashin zubewa. Akwai man zaitun da man castor, wato castor oil kenan. Za a iya haɗa man zaitun da zuma ko ruwan lemon tsami da man kwakwa. Waɗannan mayukan na gyara gashi da hana shi zubewa, sannan kuma ya sanya shi yin sheƙi da kuma tsayi. Man zaitun yana da kyau a rinƙa shafa man zaitun a gashi domin kare shi daga bushewa. Za a iya sanya zaitun a wuta ko a rana, idan ya narke sosai sai a shafa a fatar kai. Rashin shafa man zaitun a fatar gashi na sanya gashin karyewa. Man castor don gyaran gashi, za a iya samun wannan man a shagunan da ake sayar da kayan kwalliya a kasuwa ko a shagunan cikin unguwanni. A narkar da man a rana, sannan sai a turara tawul ɗin wanka. Bayan an shafa man, sai a ɗaura tawul ɗin a kai har na tsawon mintuna 15 kafin a wanke. Man zaitun da zuma, a haɗa cokula 3 na zuma da man zaitun a motsa ya haɗu sosai, sannan sai a shafa a gashi. Bayan 'yan mintuna kaɗan, kamar misali minti 10, sai a wanke da man wanke gashi. Ruwan lemon tsami da man kwakwa, a matse ruwan lemon tsamin sai a gauraya da man kwakwa, sannan sai a shafa a fatar kai kafin a wanke. In dai aka yi waɗannan abubuwa, to za a samu yadda ake buƙata insha Allahu. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran wanda suke buƙata su amfana.